Manyan musibu kullum bayyana suke, amma duk da haka mutane suna ta ƙoƙarin neman wannan duniya yadda ka san mai neman aure yana neman mace. Suna gabatarwa wannan duniyar sadaki mai tsada, sun manta da abin da Allah yake cewa wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Rayuwar duniya ba komai bace face wargi ne da wasa kuram, inji Allah. Wargi, wasa, haka Allah ya ambace ta, kuma wallahi shine gaskiyar. Ko da ka ɗauke ta wata abace, wannan duniyar dai, wannan duniyar alfaniya alhaqira, wallahi wasa ne, wallahi wargi ne. Allah ya ce walad darul akhirah, wallahi gidan lahira khairul lil ladina yattaqun. Gidan lahira ita tafi alkhairi ga masu takawa. Allah ya rufe ayar da ƙarshe ce afala ta'qiluna, yanzu ku ba ku da hankali, ba ku da hankali, ba za ku hankalta ku gane cewa duniya nan ba komai bace ba. Ha? Ku sani cewa mutane ga baki ɗinsu suna rayuwa kala uku ne. Ɗaya ta farko dai ga ta nan mun cinye ta za mu ci, dan duk wanda aka riga aka haife shi ƙaryarsa ta ƙare. Wanda yake murna wanda ba a ma haife shi ba shine ɗan dama dama, amma tun da ka riga aka haife ka zancen ka ya ƙare, wallahi sunan kwanan ka ƙararre. Lafiya ba ita take nuna za ka daɗe ba, don akwai waɗanda suka fi ka lafiya kuma sun mutu. Wasu sun gina, sun tara, sun yi, suna cikin ganiyarsu kuma Allah ya ɗauke su haka kurum, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba komai, babu alama, ba notice, suka tafi. So don kana da lafiya ba yake nuna cewa za ka daɗe ba wallahi. Cuta kuma ba ita take nuna cewa yau za ka tafi ba. Wani yana nan ya yi shekara 20 yana kan gadon asibiti, kullum sai dai a ɗaga a sauke shi, kuma ya ƙi mutuwa, amma ga abin da Allah ya rubuta mashi. To rayuwar duniya kenan. Kaga wannan ka cinye ta, jira kawai kake yi. Akwai rayuwa ta biyu, ita ce rayuwar barzakhu. Wata gada ce tsakanin duniya da lahira. To wannan kuma rayuwar barzakhu anan ne mutum yake gane matsayinsa. In can kiyama za ta yi kyau, to anan yake fahimta. In kuma kiyama ba ta yi kyau ba, to nan ma nan ne zai iya fahimta. Bakin ciki 10 da 100, kuma ba za ka iya dawowa ba. Idan mutum ya mutu ba lahira yake tafiya ba, barzakhu yake tafiya. Lahira tukuna tukuna ana nan tafa dai. To wannan rayuwa ta biyu. Rayuwa ta uku ita ce alhayatul ukhrawiyya, daga ita shikenan har abada. Wannan shine wato destination na ƙarshe. Daga lahira kuma babu wani abu. Anan ne zaka ƙare. Ita ce normal rayuwa da zaka yi ta har abada, ba mutuwa. In dan wuta ya shiga wuta, in dan aljanna ya shiga aljanna, Allah zai ce ku je ku ta rayuwa, fala maut. Mutuwan ma za a ɗauko ta a yanka ta, a kashe ta ita ma. To shine wai ake cewa kowannen mu ya shirya don ya kyautata waccan rayuwar ta har abada. Wannan fa wallahi mafarki ce, wallahi mafarki ne. Satin da ya wuce muna tare da wasu ai, yanzu suna ina? Suna can barzaku, sun kama hanya kenan. Kuma hanya ce kowa sai ya bi ta. Ayyam ma'dudat, babu tashin hankali ga rayuwar duniya. Dan adam bai san yaushe za ta kare mai ba. Shine abu mai ciwo. Ka shirya, ka kimtsa, ka tara, ka yi mai matsalar baka san yaushe za ka tafi ba. Wataƙila saura kiris, baka sani ba. An ɓoye ajalin, an ɓoye ƙarshen, ba a bayyana ba. Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa al'umma ta yi taka tsantsan, ya ce a amaru ummati, shekarun al'ummata, ku ji da kyau, ma baina 60 ila 70. Yawa yawan al'ummata tsakanin 60 zuwa 70 ne duk suke shemewa, suke mutuwa. Sai ka duba ka gani cikin 60 ƙwaya nawa kai, wataƙila fa kai rabi, wallahi gangara ne. Cikin 70 nawa kai, wataƙila kai rabi. Duk abin da za ka yi fa gangara ne. Kuma in ma baka mutu a 60 ko 70 ɗin ba, sauran dai rayuwar da kai dai rakiya kake, dan akwai abubuwan da wallahi ba za a yi da kai ba. Kana ji kana gani, wallahi sai dai ka kalla. Kuma wani jin daɗi dai, Kana nan dai ana lallabawa da kai kurin, kai baka cikin masu jin daɗi, ko da ku kana da'awar kana jin daɗin kai. Haka annabi ya faɗa. Wannan hadisin kan mu ji shi mu yi shiru, a'a, mu ji shi mu ɗabbaka shi. In ga yanzu shekaru na nawa, ma baina 60 ila 70, kuma ka tsaya ka lura ka gani a wannan lokacin ake ta shemewa. Hadari ya mutu, ciwon kai ya kashe shi, ciwon ulcer ta kashe shi, ciwon wane ne ya kashe shi, wane ne ya kashe shi, haka kawai ya mutu. Haka ake ta mutuwa laila nahar. Yanzu yanzu gudawa za ta kama ka, hayya hayya a je asibiti, kafin a karasa wai ka cika, wai sai a dawo ana kuka, wai an dawo da kai, wai ka mutu, wai kuma shikenan shikenan ba, labarin ya ƙare. Kai ka san me ka aikata, kai ka san me za ka tarar. Wallahi muna da dama a gabanmu yan uwana, kafin wannan nadama da na sani ta zo ta riske mu, mu aikata aiki mai kyau. Mu gode wa Allah da Allah ya sa muka zama musulmi, ake mana gargaɗi da wa'azi, mu duba ayyukanmu mu gyara, dan kar mu zo mu yi nadama. Yau ma la yanfa'un nadamu, ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Hayatun qasira, rayuwar gajeriya ce ga mai takaitawa, ga mai himma. Har wanda yake ƙoƙarin bin Allah ma, shi ma ana gaya masa cewa fa rayuwar gajeriya ce. Bin Allah da kake yi, bautar ubangijin da kake, ana so a nuna maka gajeren abu ne, ba mai yawa za ka samu ba. Wanda yake barna yake saban Allah zai yi nadama matuƙar bai tuba ya koma ga Allah ba. Mai himma, mai ƙoƙari, mai kusantar Ubangiji, wallahi shi ma sai ya yi nadama matuƙar bai ƙara himmarsa da ƙoƙarinsa ba. Duk sallarka, duk azuminka, duk sadakarka, duk zakkanka, duk ƙiyamun lailinka, duk istighfarinka, duk salatin annabinka, wallahi tallahi za ka yi nadama wata ranka ce kaf da ka sani da ka yi sama da wannan abin da kake yi. To wai ba zai nadama ba, wanda ba zai nadama ba. Al-muqassiru yandamu wal mujtahidu yandamu fa kullun yandam. Ba wanda bai zai nadama ba. Za mu gane ranar da aka ɗauke mu akan kafaɗinmu, ranar da aka tallafa kafaɗinmu, aka ɗora mu akan kafaɗin 'yan uwanmu, a lokacin za mu gane cewa mun aikata alkhairi ko ba mu aikata ba. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Allah ya ce za a cikin muku ladan ku ranar tashin alkiyama, za ku ga hisabin ayyukan ku ranar kiyama. Wanda duk aka nesanta shi daga wutar jahannama, Allah ya ce faqad faza, lalle wannan ya rabauta, in ji Allah. Kawai gari kaga baka jahannama, an nesanta ka da ita, to Allah yana maka albishir faqad faz. Sai Allah ya rufe ayar ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Jama'a, rayuwar duniya ba komai ba ne, wani jin, in an ce almata a larabci ana nufin wato wani jin daɗi ɗan kaɗan, sai Allah ya ambace shi da almata, jin daɗi ɗan kaɗan kuma mai rudi, in ji Allah fa, jin daɗi ne mai rudi, akwai rudu. Shi sa Ali bin Abi Talib wata ran ya ce ya duniya gurri ghairi, ya ke duniya ki rudu wani dai ba ni ba, ni kan na fahimce ki, na gane ki. Nana Aisha take cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya riƙe wata sanda a hannunsa yana caccaka ta, ya riƙe wani abu yana sanya shi a cikin ruwa, ya sa hannunsa a ruwa, ya ɗebo ruwan nan sai ya shafa fuskarsa. Wannan a rashin lafiyan ƙarshensa kenan, rashin lafiyarsa ta ƙarshe, zafin zazzaɓi. Sallallahu alaihi wasallama, dan annabi ya yi zazzaɓi marar daɗi. Shi zazzaɓinsa daman na mutum biyu ake sa masa. Suka ce ya Rasulullahi zazzaɓi kake haka? Ya ce ana u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ina yin zazzaɓi ana ninka mun zazzaɓi kamar yadda mutum biyu suke zazzaɓi mai zafi, to shi ake samu. Da wannan zazzaɓin ya cika sai ya rinka shafa fuskar samala yana la ilaha illallah. Wannan kalmar ita ce ta ƙarshe abin da annabi ta faɗa, la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. La ilaha illallah, inna lil mauti sakarat. Lalle mutuwa tana da ɗaci.
Ba ta da daɗi. Kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ga yana cewa fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Allah ka haɗa da manya-manyan abokanan zama maɗaukaka, abokanan zama maɗaukaka. Sai aka ga manzon Allah hannunsa ya faɗi ƙasa haka, hannun da yake ɗagawa ɗin ya sa a cikin ruwa ya fitar, sai a ga hannun ya faɗi, ajali ya zo, shikenan ya tafi. ‘Yan uwana, an tambaye ku, shin kuna tsammanin mutuwa ita ce ƙarshen labari? Wane ya mutu, wane ya mutu, wallahi mutuwa ba ita ba ne ƙarshe. Ai mutuwa wato wani sabon tashin hankali ne da mutum zai shiga, sabon lissafi. Inda mutuwa ita ce ƙarshe da wasu sun huta, amma matsalar ba ita ce ƙarshen ba. Wani yanayi ne za a shiga marar daɗi, ɗayan biyu, ko dai hayatun sa'ida ko kuma hayatun ta'isa, rayuwa mai daɗi ko kuma rayuwa marar daɗi mummuna, rayuwar da za ka yi kuka kuma kukan bai zai maka amfani ba. Wallahi bakin ciki baya yankewa a kiyama. Duk wanda ya je da bacin rai a kiyama, matuƙar ba ceton annabi ya samu ba ko lulluɓar rahamar Ubangiji ya samu ba, to shi kam ya kulla zama da bakin ciki kuma. Yawmul asib ake cewa. Wannan falalle jama'a aya ce, wannan bayani aya ne da jan kai ne da jan kunne ga wanda yake jin tsoron azabar lahira. Zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud. Ranar da mutane duk sai an haɗa su, kuma wallahi kowa sai ya je, kowa sai ya je. Imamul Bukhari ya ruwaito hadisi, wani bawan Allah saboda barnar da yake bai taɓa aikata alheri ba, zuwa yake yana sace likkafanin mutane. Shi aikinsa in an mutu a kabari sai je tone sabon kabari ya sace likkafani ya je isayar. Aikinsa kenan. Da zai mutu ya ga mutuwa ta zo masa, sai wasiya wa 'ya'yan shi, ya ce idan mitu ana, idan na mutu ku ɗauki gawata ku ƙone ta. Bayan kun ƙone ta ku samu yawman ra'ih, rana mai iska, yinin da ake ana iska. Sannan ku je ku samu ruwa, kogi, teku, ku watsa wannan tokattawa ta bi iska ta shiga ruwa. Allah bai zai iya tashi na ba, dan lallai idan Allah ya tashe ni ina da matsala, ku yi min haka. Ya ce wa ‘ya'yan su yi masa, kuma suka cika wannan wasiyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana mutuwan kuma suka yi haka. Bayan sun gama yi, Allah ya ce wa iska ta dawo da wannan toka, ya ce wa ruwa ya dawo da wannan toka, ya ce wa ƙasa ta haɗe shi ta mayar da shi yadda yake. Kuma Allah ya tashe shi ya ce kai bawa na, me kai ka ga wannan aikin? Ya ce ya Ubangiji, ina jin tsoron in na tashi ko ka tashe ni ka riƙe ni za ka yi min azaba saboda ga abin da nake aikatawa. Allah ya ce je ka, an yafe maka. Abin da ya dame ni a nan malam, wannan mutumin bai taɓa aikata aikin alkhairi ba, amma yana tunanin kiyama. Me yasa ni da kai muna zuwa masallaci ana yi mana wa'azi ana mana karatu, amma muke manta da kiyama? Mutane sun rungumi duniya sun manta da lahira. Barna, ta'addanci, neman mulki, neman dukiya, a kashe wancan a halakar da wannan saboda biyan bukatan wannan duniyar kaskantacciya, tozartacciya da bata kai komai ba. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da a ce duniya a wajen Allah ta kai fuffuken sauro, wallahi lama saka kafirun minha sharbata ma, wallahi da kafiri da bai sha daidai da makwarwar ruwa ƙwaya ɗaya ba. Ba komai bace a wajen Allah. Shi yasa Allah ya ba waɗanda kafiran ma ya ba su duniyar, dan a nuna ma ba komai bace ba. Ranar barzaku ya jama'a, rayuwa ce wadda take sabuwa, hayatul kabari kenan. Lokacin da za a sanya mutum a cikin kabari, fi zulma, cikin duhu, duhu dan uwana, duhu, duhu, wallahi duhu. Duba girman kabari.
Idan yayi yawa fa har toshewa ake fa a ƙara sa ƙasa a toshe, wai saboda yayi maka yawa. Tuna ɗakinka Alhaji, tuna babban ɗakinka, tuna babban falonka, tuna gadonka, tuna motar da kake hawa, tuna ofishinka, tuna jiniyar da ake maka, tuna kewaye ka da ake, tuna girmama ka da ake yi, tuna kuma wannan rana da za a je a saka ba wanda ya isa ya taimaka maka sai aikinka. Kuma kowa sai an sa shi a wannan kabarin, kowa sai ya shiga, imma hamil wa imma mahmul. Wallahi ko dai a ɗauke ka ko kuma ka ɗauki wani, ɗayan biyu ne, ba na uku. Ko ka raka ko a raka gawarka, ko kai sallar gawa wani ko kuma aiwata ka. Ka tuna wannan guri da za a je a jefa ka, ƴan uwanka da suka fi san ka suka fi ƙaunarka su za su ɗauke ka saka. Wai sai a ce wai ina babanka, wai a ce wai ina ƙaninsa, ina yayansa, ina mijinta, ina mahaifinta. Su za su saka a cikin kabari su toshe ka, a binne ka, a ce a toshe can, a toshe can. A gama kuma a ɗebi ruwan da aka yi, ƙasar da aka zo aka binne ka, sai a wanke hannu a kanka. In an binne mutum ba a kan shi ake wanke hannu ba? Ce ku zo ku wanke hannunku, ku zo ku wanke a kanka, wanda a nan da watakila fifita ake maka, a nan da watakila ƙasa ma taɓa ka karkaɗe ma ake. Yanzu sun binne ka, ƙasar da suka binne kuma su wanke ta a kanka. Saboda mai ka gama aiki, labarinka ya ƙare. Yanzu ba za ka wa'azu ba, yanzu ba za ka ɗau izina ba, ba za ka koma ga Allah ba. Duniya ita ce a gabanka, mulki shi kake nema, ka yi duk abin da za ka yi saboda neman duniya. Kai, lalle rashin hankalin ya isa. Ka tuna ranar da za ka makoci ƙasa, ƙasa ita ce shimfiɗarka. Ina katifa, ina kafet, ina AC, ina air condition, ina shimfiɗarka. Ƙasa ita ce shimfiɗarka, ƙasa ita ce filanka. Ranar da tsutsa za ta magoce ka, tsutsa, tsutsa ta zo tana cin ɗan adam. Wa yujawiru al-insanu dud, addud, tsutsa, tsutsa, ɗan adam, tsutsa ta ci ɗan adam fil qabr. Duba tsumman da ake sama, yadin da yafi kowanne arha shi ake shimfiɗa maka. Duk kuɗin ka ba za a ce aje a nemo yadin da fi kowanne tsada a sa maka ba. Duk matsayin ka ko katifa ba za su sa maka ba. Wai ba za a gina maka, me yasa wannan katon gidan da kake da shi, me yasa wannan kaza, me yasa ba za a je a gina maka shi ba a cikin kabari? Sai a je a kai ka gidan kyauta. Wataƙila filin wurin ka miliyoyi ka siya ko, to ga nan na kyauta, kyauta nan za a je a zuba ka. Sha lissafi kuma. Ya jama'a, idan Allah ya ɗauki rai, lokacin da Ubangiji ya ɗauki rai, to ana ba wa wannan rai labari bayan ita ran ta mutu. Ana gaya mata ita ɗin ta ƙwarai ce ko ta banza ce. Mala'iku za su ce da kai, wane, wane, yau ka yi asara, wane, ranar da kake jira yau ta zo maka, kuma baka isa ka koma ba, la ruju'a. Idan na ƙwarai ne za a yi maka albishir, wane ka fa dace, wane abin da ake jira, wane aikin da kai ka same shi. Za a nuna maka a gwargwadon aikin da kake aikatawa a duniya. Mutane na ƙwarai, Ƙur'ani ya ce suna albishir wa ‘yan uwansu a rayuwar barzakhu, albishir suke, Allah ya kawo su wane da wane. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Suna bushara da falalar Ubangiji, alƙawarin da Allah ya musu in sun bi Allah din za su same shi. Wallahi daga rayuwar barzakhu suke tsintarsa. Suna albishir, Allah Ubangiji ya kawo wane, ya kawo su wane. Kuma suna cewa wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Lalle Allah baya tozartar da ladan mu'minai. Wallahi ba deceiving ba ne, wallahi ba yaudara ka akai ba. Wallahi duk wanda ya sallah, wallahi duk wanda ya azumi, wallahi duk wanda ya aiki alkhairi, wallahi duk wanda ya kiyaye baya cin haram, Wallahi zai ga sakamako mai kyau jama'a. Wallahi ba yaudara ba ne, wallahi akwai ranar tabbas. Gaggawa ce kurum da mu. Wannan na kabari ne suke faɗa wanda suke barzakh. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Suna albishir ga waɗanda ba su suka same su ba, ka gani ko? Lam yalhaqu bihim min khalfihim, wanda ba su riske su suka mutu ba, wanda suke bayan su, su din yanzu suna rayuwar barzaku, suna yin bishara, suna gaya musu cewa insha Allah inda kuna rayuwa ta ƙwarai ba bakin ciki ba damuwa akan ku. Amma kafirai da azzalumai, to wannan kan makomar su wuta. Wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Allah ya ce in kuma wannan ran ta kasance cikin masu ƙaryata Ubangiji ne batattu, to wannan ka akwai masauki wurin zama cikin ruwan zafi za a dirar da su, ruwan zafi. Ka tambayi masu harkar kuna su gaya maka, wallahi da ƙoƙo ne da ruwan zafi gwanda wuta ta ƙona ka. To ruwan zafi ake zirma wasu. Duba kaza in aka jefa ta a ruwan zafi yadda take yi. Ruwan zafi na wutar jahannama. Bayan wannan wa tasliyatu jahim, za su shiga jahannama kuma. Inna hadha lahu haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Lalle wannan ita ce gaskiya ta yaƙini, in ji Allah fa. Ya jama'a, Allah ne ce inna hadha lahu haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Shi sa manzon Allah kullum in ya je makabarta yake magana wa mamata dan yayi wa'azi wa surayayyu. Yace ku rinka ziyartar kabari, saboda ziyartar kabari yana tunatar da ku lahira. Mai hankali da tunani haka kurum ba sai an yi mutu a unguwarsu ba, yakan ɗauki iyalinsa a mota da 'ya'yansa wataran kurin da yamma ɗauke su akan yawon shaƙatawa da ake tafiya kai su makabarta. Wallahi tallahi kai musu bazata, ka ɗebe su ka tafi da su ka dire su a makabarta, ka ce mai ziyara, mai addu'a, ka nuna musu ka ce waɗannan mutane da ke kwance wallahi ba mu fi su matsayi a wajen Allah ba, kwanan su ne kare mu ma ko muna hanya. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Lahiqun. Amincin Allah ya tabbata gare ku gidan mutane mu'mini, kuma mu ma wallahi muna hanya za mu haɗu da ku, in ji annabi. Ya jama'a, cikin dare annabi ke ziyarar makabarta cikin dare. Sai ka tsaya kai tunani, kana zuwa makabarta? A cikin wannan al'umma akwai wanda ba sa zuwa sallar gawa ba, saboda shi ba ya san mutuwa. Akwai wanda baya zuwa makabarta ba, akwai wanda ba a gaya mai mutuwa, ba a gaya masa mutuwa. Ba za ka taba ganin sa ya je ya raka kabari, wannan gawa kabari ba, ba zai taba ba, sai dai in ranar da za a kai shi. Allah ya gyara halin. Ya koyi uwana musulmi, akwai wata waƙe a wata musiba ta samu ɗaya daga cikin iyayenmu kuma malamanmu a wannan da'awa ta sunna, shine dan uwa Sheikh Abubakar Jibrin, Allah ya kare shi. Shekaran jiya Allah ya jarabe shi da gobara a gidansa, gaba ɗaya gidansa ya ƙone duka, ko allura bai ɗauka ba, ko allura. A nan cikin jami'ar Bayero za ka yi kuka ka zubar da hawayenka. Alhamdulillah, Allah ya kuɓutar da ransa da na iyalin shi. Don Allah mai masa addu'a, Allah Ubangiji ya mayar masa abin da ya rasa, Allah ya mayar masa abin da ya rasa. Jarin malami littafinsa, dattijan nan wutan nan tana ci yana kallo cikin dare ƙarfe 2 ƙarfe 3 yana littattafai na, littattafai na, kutub, maraje, documents, su ne abin da ya dame shi. Littattafai, ka je ga littafi yadda ya sha wuta. A je kuma a masa jaje, hakkinsa ne a kanmu, ubanmu ne, malaminmu ne, jagora, limamin jami'ar Bayero. A yi masa addu'a cikin sujada kuma a jajanta masa. Allah Ubangiji ya tsare mu da fitina. Bayan haka ya koyan uwana, wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa, Lokaci ne da ya kamata, kamar yadda malamai kullum suke faɗa, bai da buƙatar dogon wa'azi, jikinmu ya gaya mana. Muna cikin yanayi na ta'asa, muna irin wata rayuwa yadda ka san muna cikin yaƙi. Bambancinmu da inda ake yaƙin kaɗan ne, kai wasu wuraren namu ma yaƙin ake yi. Kullum muna faɗa, in masifa ba ta tsallako ta zo garinka ba, takan zo ta ɗan shafa ka ta yi gaba, ana nuna maka alama ne kamar yadda hankalinka. Allah ya jarrabe mu a ƙasar nan, tsarin shugabanci da ake yi tsari ne na demokaradiyya. Demokaradiyyar nan ba tsarin musulunci ba ne ba. Ba musulunci ne ya ce ga yadda za a zaɓi shugaba a tsarin demokaradiyya ba. Tsari ne na turawa, tsari na zamani. Amma malamai suna cewa tunda bayan da za mu yi haka muka tarar da kanmu, to mu yi amfani da damar da muka samu mu samar da canji. Tunda ta nan ake samar da shugaban, to mu yi ƙoƙari mu samar da canji, mu samar da gyara, mu yi iya abin da za mu iya yi da gaskiya da adalci, sauran kuma mu bar wa Allah. Wallahi duk mutumin da ya amfani da ƙuri'arsa ya taimaki wata jam'iyya ko ya taimaki wani mutum saboda biyan buƙatarsa ta duniya ko aljihunsa ko wani abin da zai samu, wallahi duk azabar da al'umma ta sha bayan mulkin wannan mutumin ko cikin mulkin wannan mutumin, kana fa da kamasho. Kuma ku yi amfani da damar da kuka samu ko ta yaya, matuƙar wannan ƙuri'a da ita za a yi amfani, ta koyi amfani da ita ku karya dukkan wani azzalimi. Ga damar nan a gabanku, labari ya zo ana bi ana saye wasu ƙuri'arsu, a baka buhun taki a karɓi wannan katin wannan voters card, a baka 2,000 a karɓa, suna nan ana ta yi a wurare. Bayan waɗanda aka ɓoye aka riƙe su aka ce ba su fito ba saboda biyan wata buƙata. Allah wadaran mutumin da yake bai san kimar kansa ba, bai san kimar al'ummarsa, bai san kimar ƙasarsa ba, ba abin da bai lalace ba a ƙasar nan ko me shi. So mu yi amfani da damar da muka samu. Jama'a, wannan jam'iyyoyin da kuke gani gaba ɗayan su ba wanda Allah ne ya saukar daga sama fa. Ka tsaya ka duba waye na kirki ka taimake shi kurum. Ku yi iya abin da za ku yi wajen tabbatar da gaskiya, ku yi addu'a, ku nemi Allah Ubangiji ya muku jagora a cikin halin da kuke ciki, kuma mu yi ta addu'a Allah ba dan halin mu ba, ba dan halin mu ba, ba dan halin mu ba. Masu kuɗin mu, masu hali, da masu mulkin mu, da masu sarautar mu, ku tsaya ku fito fili, ku taimaki gaskiya, ku agazawa inda gaskiya take, ku taimaka mata, kada ku goyi bayan son zuciya da ra'ayi. Ku taimaka wajen ci gaban wannan ƙasan ba wargajewarta ba. Ku taimaka wajen samar da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa ba wai lalacewarta ba. Babu tsaro, ba magani asibiti, kasuwanci ya lalace, tsoro ya shiga cikin zukatan mutane, firgici da damuwa, talauci ya yi wa mutane yawa, fargaba a masallaci, fargaba a gida, fargaba mun inda ba a fargaba, ko ina a cikin fargaba ake, a cikin tsoro, a cikin damuwa. Mu gyara halinmu, mu yi ƙoƙari kuma mu taimaki gaskiya. Kuma ku sani cewa lokaci yayi da kowa yana fitowa fa faɗi ra'ayinsa. Kowa fa yana fitowa ya faɗi ra'ayinsa. Ku fito ba ku faɗi ra'ayinku ba, kuma da abin da kuka ya muku daidai ba. Ku ne wahalallu, ku kuke wahala, ku ake kashewa, ku ake sarewa, ku ake tozarta, ku ake wulaƙanta, kuma ku ne matsorata. Ku fito ku yi bayanin abin da kuke so ma ba za ku iya yi ba. Najeriya fa ƙasar mu ce, ba 'yan kwatanan ne mu ba, ba tourist ne ba, ba jefo mu aka yi ba, ƙasar mu ce. So dole mu fito mu yaƙi don mu tabbatar da stability na ita ƙasar da kuma security da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Bai kamata mu zuba ido mu ƙyale kawai wasu ne tsiraru mutanen banza marasa kirki su zo su fito suna threatening mutane, suna tsoratar da mutane, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, ko mu shiru, ko muna gani abin da ba ma so kuma dole sai an tabbatar mana da shi dole. Kuma mu da muke da gaskiya mun yi shiru. Wallahi ba daidai ba ne. Kuma wallahi duk wanda yake da dama a ƙasar nan bai yi amfani da damarsa ba wajen kawo canji da kuɓutar da hali da mutane daga halin suke ciki, wallahi ya shirya hisabin Ubangiji tun a nan duniya kafin lahira. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا أحوالنا وأصلح أحوال ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.